Ci gaba da shirin da muke gabatar muku da na wato ayyukan aikin hajjin bana wanda kamfanin Na'ima Idris Kitchen yake ɗaukar nauyi. A yau an ciyar da alhazai fi sabilillahi mutum 25,000, wanda haka yake nuna cewa ba alhazai kaɗai wato kamfanin Na'ima Idris yake da a shi wannan fi sabilillahi ce saboda darajar wato ranar Arfa. Wanda kowane musulmi a duniya waɗanda suka samu aikin hajji suna tsayawa a wurin aikin hajji su yi Arfa, wanda kuma suka abin nan wanda kuma wato samu ba suna yin azumi. Sai ku biyo mu ga yadda kamfanin Na'ima Idris da ke cewa. Assalamu
alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chairman Na'ima Kitchen, ko za ka gaya mu masu kallon mu a yau ranar Arfa, mun san wato kana ciyar da wasu alhazai, amma a kowace shekara akwai wata gagarumar ciyarwar da kake yi. Za ka iya gaya mana a Arfa ko alhazai nawa ko mutanen gari nawa kuke yi ma abincin fi sabilillahi, kawo mutum nawa kuke yi mawa? Kuma ranar Arfa ce kowace shekara kuke yi ko wannan shekara kuka fara?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka. A wannan rana mai albarka, ranar Arafa, to ina muku sallama addini, sallama ahlal aljanna. Banda aikin alhazai mun bayar wajejen 25,000, 25,000. Wannan du sadaka ce aka ba wa alhazai ita, sadaka fi sabilillah. Banda aikin alhazanmu na mutanen Najeriya da mutanen Hindi da mutanen Pakistan, duk wa'annan banda su. Amma abin da aka fitar jiya ko ranar Arfa mun bayar 25. Wannan sadaka ce aka yi ta. To alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya karɓi ibadanmu jami'an. Allah zai kuma Allah ya ba su abin da suke nema, Allah ya dawo da su gidajensu lafiya insha Allah, da babban guzuri insha Allah. To na gode.